Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology kamar kullum. Sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan wayar da kuke kallon ta. Wannan ita ake kira Gionee M7 Power. Za ku ganta kala kala ce kamar da kuke kallo. Za ku ga wata, za ku ganta baka ce, wata kuma za ku ganta shuɗiya, wata kuma za ku ganta golden kamar da kuke ganta wannan. To saboda haka ita wannan waya akwai wata matsala da ke yawan fama da ita, wacce da yawan masu flashing za ga an aka musu sai inji ya mutu gabaki ɗaya, sai dai su ba mutum shawarar cewa ya canza inji idan aka gama da ƙananan masu flashing. Wani kuma za ga kana ƙaramin flashing za a kama maka matsala irin wannan, to amma ko kai baka san hanyar da zaka bi salba ta ba. Wataƙila kai da wannan kashi za a baka 1000 ko 500, to sai ka ji wannan babban mai flashing wanda zai caje ka wajen 3000 ya ce zai gyara maka wannan matsala. To saboda haka wannan matsala ba kowace matsala ba ce face matsala ta encryption unsuccessful kamar da kuke kallo. Don haka shine abin da zamu koyi cirewa a cikin wannan shiri namu. Wannan matsala ba kowace matsala ba ce face matsalar encryption unsuccessful kamar da kuke kallo. Wannan ita ce wayar tamu, gashi mun kunna ta. To sai dai a nan ta dinga cewa da kai encryption unsuccessful. Misali kamar ita wannan wayar komai ya kamata ta ce da kai set phone, amma da zaka taɓa set phone din misali haka kamar da kuke kallo, za ta restarting, za ta mata restore, to amma kuma ba za ta fita ba. Mafi yawanci irin wannan matsalar mutane da yawa idan aka ce ta yi haka, to sai ka ji mutum yana cewa za a mata restore wai ko za ta daina. To wani ma wallahi wata koda ka mata restore din ba za ta daina ba. To a cikin wannan bidiyon shine abin da zamu koya. Yanzu dai misali yanzu gashi ita wayar tamu mun mata restore amma ta yi erasing ta share kanta. To amma da ta yi erasing da aka dawo za ka ga ba ta buɗe ba. To wannan matsala ce wacce ko da an yi mata file ba ta rabuwa da wannan matsala. Wata ma ko da an mata file ba ta iya rabuwa da ita, sai a ta yawo gurin masu flashing sai su rasa me ya mata domin su gyara wannan matsala. To insha Allah a cikin wannan bidiyon shine abin da zan koya muku inda za ku gyara wannan matsala. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like din. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe din. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all din. Idan kai haka duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyo. Kun ga yanzu gashi ta buɗe wayar tamu, still da har yanzu encryption unsuccessful, ga yana ta yi restore ɗin ta share, to amma kuma har yanzu dai shi take bayarwa. To yanzu saboda haka zan je yanzu in koya muku inda za ku scanning port ku saka ita wannan wayar taku akai har ku mata wannan aiki. Kamar yadda kuke kallo, wannan da ce Miracle Thunder Edition ɗinmu, za mu zo gun da aka ce da Qualcomm ɗin nan sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi, za ku ga daga nan ɓangaren inda ake taɓa ɗin nan babu komai a gun, sai mu scanning port. Bacin mun yi scanning port, za ka ga iya sunan computer taka ne shine kaɗai zai fito. Amma a wata computer za ka ga ma ko ba wani amma da za ka ga fito a gun ko da ka taɓa maimakon Qualcomm driver. Saboda haka yanzu alamun ce ita wannan wayar ta bata ba. Saboda haka zan koya muku yadda za ku je ku kunna wayar taku, daga baya kuma sai zan koya muku inda za mu ɗora aikin namu mu zo mu. Yanzu daga shi dai ɓangaren abin mun yi scanning babu sunan ita wayar kenan. Za mu je yanzu mu sai ta wayar tamu sai mu zo da mu ci gaba da aikin namu. Bayan ka buɗe Miracle Thunder Edition ɗinka, ka shiga ɓangaren Qualcomm, to a nan gurin dama na gaya muku inda za ku scanning na port. Kun ga yanzu na nuna muku gurin babu komai a gurin. To zan koya maka yadda za ka ɗaura ita wannan wayar ta hau gurin. Saboda haka ita wannan wayar sunanta Gionee M7 Power, wato GN5005L, 5007L kai, 5007L shine model ɗinta. Sunanta kuma take biyarin da shi a ko'ina shine Gionee M7 Power. Saboda haka ita wannan wayar Qualcomm ce. Abinda zaka yi a gurin shine zaka kashe ita wayar kamar haka. Misali kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. Suka samu sai kashe ta kamar haka. Misali ka danna madannin ta na kashewa kamar da kuke kallo. Idan ka danna suka sa power off ɗin nan ka taba shi. Bacin ka taba ita wayar taka za ta yi vibration kamar da kake kallo, kai ta mutu. To zaka ɗauki wayar ne, wannan shine volume ɗinta na ƙaro na rage ƙara, wannan kuma shine na ƙarowa. To suka samu suka hada da volume ɗin kunna ta da na rage ta a tare, suka samu suka danne su kamar haka. Bacin ka danne su, suka ɗauki USB cable ɗinka, wannan shine USB cable ɗin mu, kai tsaye kawai zaka tura ga jikin waya kamar haka. Kawai zaka tura ga jikin waya kamar haka. A hannunka in ka sa zaka yi ta vibration. Saboda haka in ta vibration ɗin za mu je computer tamu mu sita ta domin mu mata wannan aiki. Kamar yadda kuke kallo, zaka zo nan gurin da aka ce kai scanning port, suka seta. Bacin ka seta, alamun cewa ita wayar ta hau kenan. Suka zo ɓangaren aka ce kai read format ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, suka sako daga wajen ɓangaren brand ɗin nan, suka taba kamar haka, suka zaɓi kamar Gionee. Misali zamu nemo Gionee a nan gurin, misali ga sunan Gionee ya zo, misali zamu taba kamar haka. Bacin mun taba, sai mu zo ɓangaren model, sai mu shiga ɓangaren model ɗin, sai mu taba kamar haka. To sai mu zaɓi M7 Power kamar da kuke kallon ta LTE DS, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, sai mu sako ƙasa a hankali, sai mu taba repair FS ɗin nan, wannan gurin sai mu taba kamar haka. Bayan ka taba, sako ƙasa a hankali, sai ka zo gurin aka ce kai start button, sai ka taba kamar haka. To anan gurin za ta rubuta maka kamar da kuke, za ta writing. Saboda haka zamu jira ta ta ƙarasa rubuta, sai mu je mu duba mu ga abin da wayar tamu za ta. Dan Allah ba so a tare bidiyo din, saboda in ka tare zaka iya kuskure kai ba daidai ba. Dan haka dan Allah ka tsaya kalla ta ƙarasa, sai ka zo ka ci gaba da aikin naka.
Kamar yadda kuke kallo, yanzu gashi ta ce da mu "Done", alamu na aikin namu yayi. Don haka zamu je mu kunna wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. Yanzu alhamdulillah rabbi alamina, yanzu wayar tamu ta gama kamar da kuke kallo. Bacin ta gama, suka zare cable ɗin nata kamar haka. Bacin ka zare, sai ka samu sai kunna wayar taka. Misali, wannan ita ce wayar tamu, sai mu kunna ta. Misali, yanzu gashi wayar tamu ta kawo kamar da kuke kallo. To bacin ta kawo, ga wani gudu aka ce da ku skip ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ga gurin aka ce da kai "Set up as new" ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, ga wani gudu ce da kai "Don't use any network" ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, suka sa continue. Misali, kamar da kuke kallo, idan ka taɓa continue, ita wayar taka ta searching kamar da kuke kallo. Yanzu ga ta searching, ta ce da kai "Adding your name allows your phone to personalize some application", suka ce ita next, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, wanda ce da kai ka set fingerprint ɗinka, suka ce ita skip, suka taɓa kamar haka. Ta ce da kai "Skip anyway", suka sake taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ita wayar taka za ta wuce kamar da kuke kallo. Yanzu ta ce da mu "Google services", suka ce ita more ɗin nan, suka taɓa kamar haka. Ka sake taɓa kalmar more, suka taɓa kalmar agree ɗin nan kamar haka. Ga ta ce da kai anything else, misali, suka taɓa, ka ce ta all set ɗin nan, suka taɓa kamar haka. Ta ce da kai "User experience project", suka taɓa kalmar next, suka sake taɓa kalmar next. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu ga wayar mu ta buɗe. Dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka gyara Gionee 5005L kenan, wato M7 Power, an ta kasance tana maka wannan abu. Ina fata wannan bidiyo na mai ƙayatar da kai. Da Allah, idan wannan shine farkon halartar channel ina maka taɓa ta ba sai yau, da Allah ina suka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, ta da za su da abin da ka ɗora za a dinga sayar da kai. Wannan aikin ana yin sa ₦2,000. Saboda haka idan ka mutum za ka iya cajin sa ₦2,000, idan kuma ka daga adresin ka ko ka caje shi 1,000 ko dai wani akasin haka. Amma mu dai muna ko da yaushe ina cewa a dinga yin sauƙi, saboda sauƙin shi muke so a dinga yi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.